Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Barkamu kuma da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna Ɗan Nazi'a, ci gaban gidan goro, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Asad kuwa gida ya koma ya iske kowa sai yan ba kowa sai yan aiki na su Fu'ad. Abin duniya duk sai ya yi masa zafi, in dai Nabilansa ba ta nan baya jin daɗi, amma kuma idan tana gidan sai ya ji ta dame shi. Hankalinsa ne ya tashi ya rasa me ke masa daɗi, mota ya shiga kawai ya nufi gidan Abba. Gwamnan ya shiga wajen Abba, gaisawa suka yi. Asad ya ce, "Abba, ina Nabilan tawa?" Abba ya buɗe baki da mamaki. Ya ce, "Suka ce ka kore su." Ya ce, "Ni ban kore su ba Abba, ƙarya suka yi min." Papa Asad ya ce shi ba shi ne ya kore su Nabila ba. Abba ya ce, "To tana sabon gidanta da ta siya, ka je can." Da sauri Asad gwanin tausayi ya shiga mota kamar zai tashi sama ya tafi wajen Nabilansa. Suna zaune a falo suna kallo, sai ganin Asad suka yi kawai kamar an jefo shi. Nabila ta yi wani farin ciki ya kume ta a ranta, a fili bata nuna ba. Aliyu yana kwance a dogon kujera ke zaune, dungure masa kai Asad ya yi tare da rarar Nazi'a suka ɓoye dariyarsu. Hannun Nabila ya riƙe tare da janta bedroom. "Yanzu kin min adalci saboda Allah matata, ko tausayi na ba kya ji, ba kya jin tausayin sufuriti. Ni fa ban ce aure zan yi ba, yarinyar ce ta takura min na rasa dalili. Wallahi idan na ganta zuciyata kamar za ta fito daga kirjina, ki taya ni da addu'a." Nabila ta ce, "Sani sarkin soyayya har da koranmu, ai ga gidan nan mun bar maka, ai amarya lafiya." Rungume ta Asade tare da furta, "Kake ce haka baby, yanzu abin da kika sa Nazi'a ta yi ta kyauta, ta yi sama da mace ta buga ta da ƙasa. Wannan ɗan naki algungumi har da zuwa ya ci kwaikwaye ne don kar na ɗauki mataki. Ina jin sa yana zuga Nazi'a wai ta doke ta a ciki, mutane suka kunyata ni a gaban kowa. Saboda haka ba zan iya ba, aure zan musu shi da Nazi'a, su je su karata." Nabila ta ce, "Ai kai kaɗan wallahi, kaɗan ma ka fara gani. Da ce sahiya yarinyar kirki ce, son ta kake yi tsakani da Allah, zan haƙura ka aure ta. Da mijinka ya bi mata a waje gwara ko huɗu ne auro maka, amma ba ta ɗauko hanyar mutunci ba. Kai kuma har da cewa mu bar maka gida saboda ka samu Zahiya. Kaga wannan Nazi'a ne, don ranar da na iske ta da kaina kai ka sani Asad a gaban Annur, kai baka ji kunya ba. Idan santa kake yi ka je can gidansu mana, mutuncinka ne ka tsaya a gaban yaranka da wata. Allah ya taimake ka ka zo biko yau da gobe ne, sai dai mu kwana a Kenya ko Tanzania." Asad ya ce, "Ki haƙuri to na daina, ku zo mu koma gida. Ke yanzu kin yi kuɗi don kina da gida sai ki dinga gudowa nan. Eh mana, aina wani ba na wani ba." Fitowa suka yi, Annur suka gani kamar zai shige jikin Nazi'a, wai dan a gani a yi masa aure. Da wani Asad ya kalle shi tare da tallafe masa ƙiya ya ce, "Tashi mu tafi, duk kai ne kake hura min wuta a gida. Kai wasa sai na kore ka daga aiki." Annur ya kalli Nabila tare da ya shagwaɓe fuska ya ce, "Momi kin ji ko? Ya shi wasa yake yi." Mota Nazi'a da Annur daban, Asad kuma ya ɗauki Nabilansa. Sun yi nisa gab da gida akwai kawai Asad ɗinsa ya canja. In banda kunci da tsanar Nabila babu abin da yake ji a ransa. Ji yake kamar ya cinna kansa wuta saboda bakin cikin da yake ji, musamman idan ya kalli gefensa ya san Nabila ce. Nabila tana alkance da shi bata ce masa komai ba, shi kaɗai yake ta faman wuce yana jira ta yi masa magana ya ci mutuncinta. Allah ya sa Nabila bata ce komai ba, ko fakin bai gama yi bai fice yana tsaki cikin fat ɗinsa. Ki ya sa ƙofarsa don kama Nabila ta dame shi. Su banza suna karasowa suka ga Nabila ta yi tarsa falo hankalinta a tashe.
Anu ya ce, "Mommy, lafiya?" Murmushi yake ta yi ta ce, "Ba komai." Anu kenan ke Nazi'a, ba mu ci abinci ba, shiga kicin ki mana abinci mai ɗan mara nauyi. Nazi'a jiki a sanye ta shige kicin. A hankali Anu ya kalli Mommy ya ce, "Mommy, ko Daddy ne?" Murmushi Nabila ta yi ta ce, "Ba shi ba ne." Anu ya kafi ya tambaya, na gaji da yawa, amma ka zo ka tsare ni da tambaya. Ya ce, "But Mommy." Shiru ta ce, "Yana son tambaya, idan ba so kake raina ya ɓaci ba ni kawai ka tafi ka ƙyale ni. Ni na tafi kicin." Nabila ta ce, "Ka tafi kicin ka taya na a girki, ka ƙyale ni, ni ka dame ni." Ɗakin su Pretty Nabila ta shiga ta iske musu an musu shirin bacci, suna ta baccin su. Mommy ɗinsu tana katifar ta ita ma, a da Nabila ta tofa musu sannan ta wuce bedroom ɗinta. Wanka ta tare da shirin bacci, sallah ta yi ta kuma nafila. Ta yi addu'a sosai tare da kaiwa Allah kokanta. Tana saman sallaya Asad ya shigo yana wuce ransa ɓace. Hannunsa kawai ta yi ta kusa da kanta kasa, tsaki ya ja ya fi 10. Ya juya zai fita, Nabila ta ce, "Me zan dafa maka?" Cike da bala'i ya ce, "Da tambaya da tambaya kike, Allah ya baka haƙuri, ni ban san me ne maka ba. Asad, idan laifi ne maka ka faɗa min sai na baka haƙuri, wallahi zan gyara halayena." Tsaki ya ja ya ce, "Ke fa na fuskanci baki da tarbiyya ko kaɗan, kaddara ta sa na da jinyarki." Nabila ta ji zafin maganar amma bata ce komai ba, ganin faɗan yake nema sai kawai ta ce, "Ka yi haƙuri, Allah ya wuci zuciyarka." Bayan su Naziya sun yi haɗaɗɗiyar jalof ɗin taliya ta ji nama, Asad ta zubawa tare da haɗa masa kofi, kasancewar ta san yana sha. Aliyu ta bawa ta ce, "Kai wa daddynka." Aliyu shi dai ya san bai taɓa kai wa Daddy abinci ba, da kanta take kai mishi. Ya ce, "Mommy, lafiya? Don Allah ki faɗa min me Daddy yake miki?" Aliyu, zan ci ubanka, ta lailayo mai ashar. Idan baka rabu da ni ba, ba na son zagin ka, amma sai ka jawo na zage ka. Allah ya shirye ka, tafi ka bani waje. Tafi, ni zan kai masa ma, ba na so, zan kai da kaina tunda ba za ka je aike na ba. Sorry Mommy, zan je. Alo ya tafi da sauri ya sallama ya ajiye a gaban Asad. "Daddy, gashi," in ji Mommy. Okay, ita ta fi ƙarfin ta kawo. Get out, ya dakawa Alo tsawa. Ba shiri Alo ya fice. Bayan ya ci abincinsa ranar kwana Asad ya yi yana sintiri tsakanin ɗakinsa da na Nabila. Yana so ya kwanta a wajen ta, wata zuciyar tana tursasa shi, tana tura mai tsanar Nabila a ran shi. Haka idan ya kwanta a ɗakinsa sam ba zai iya bacci ba sai ya ga Nabila. Tausayi ya koma ba Nabila kawai ganin yana ta bacci, ta alwala ta tada sallar nafila tana ta addu'o'inta. Washe gari ko wanka Asad bai tafi ofis yana sauri domin ya ga Zahiya, tunda tun asuba yake maka mata kira akan ta zo ya ganta ko ya ji sanyi. Asad yana zuwa ofis Zahiya ta riga ta ƙaraso da rauninta a kan goshi. Sannan ya fara mata tare da cewa, "Ban ci komai ba Zahiya." "Subhanallah, ranka ya daɗe, amma ka fito haka yunwa za ta kama min kai." Sagir ta sa ya kai ta gida suna ta murna. A hanya Zahiya ta ce, "Me zan dafa mishi ne Sagir?" Ya ce, "Samu zogale ki kwaɗa wa shege da kuli-kuli ya ci, idan ya je gida ya ɓarke da zawo." Zahiya ta sheke da dariya ta ce, "Haka ne za a yi, kai na kasuwar tsofaffin nan da mata ke siyowa a can." Har kasuwar suka je ta dafaffen zogale da rama, ta dawo gida ta daka kuli-kuli tare da kwaɗawa har da yanka tumatir a ciki ta rufe a food flask. Sagir ya ɗaukar ta suka koma ofis ɗin Asad. Lokacin Amir ya shigo shi ma ya hango Zahiya da kayan abinci ta shige ofis ɗin Asad. Asad yana nuna ya buɗe flask sai ya ga rama da zogale. "Menene wannan?" Zahiya ta yi murmushi ta ce, "Abinci ne mai kara lafiya. Ba na son cuta tana yawan kama min kai. Kasan wasu shinkafa da taliya ba su suke sawa." Asad yana zuba murmushi ya ce, "Ai kuwa dama ba lafiya ce da ni ba, jiya da zazzaɓi na kwana." Zai ci abinci kenan Amir ya shigo ransa ɓace ce, "Daddy, files ɗin jiya na zo karɓa." Cike da masifa Asad ya ce, "Kuma sai ka faɗo min ofis ba knocking ba komai. Dalla get lost."
Zahiya ta ce ta kalli Annur wanda ransa ɓace yake, ta ce yaronmu ne ashe, yaro yana bayan uwarsa, ke kin isa ki haife ni. Annur ya furta ransa ɓace. Asad ya ce Annur baka da tarbiyya ko? Wato ba za gaishe ta ba, Allah ya kiyaye, wallahi na fi ƙarfin na gaida wannan kucakar. Yana faɗin haka ya juya ya bar ofis ɗin gaba ɗaya ya koma gida. Ganinsa ya shigo ransa ɓace, Nabila ta ce lafiya Annur? Ya faɗa mata bai ce lafiya momi, kaina ke ciwo shi yasa na dawo. Ina anti? Tana gidan Abba. Yana jin haka ya juya ya fice yana cewa momi na tafi, sai an jima zan dawo. Dawo, ba inda za ka je, unguwa fa za su je da hajiyan Abba. Fasa tafiya ya wajen Nazi'a ya dawo wajen momi ɗinsa. Nabila ta ce to mu je kicin ka taya ni aiki. Kai momi, ina kika taɓa ganin namiji na girki? Ta ce o da Nazi'a ce ai da tuni kaje kuna yi tare. To shikenan zan taya ki. Kicin suka shiga tare da Annur. Ya ce me zan yi momi? Alayyahu ta miƙa masa, gashi wanke ka yanka shi. Nabila ta furta tana kallon ɗan gemun Annur da ya fara tsaye da shi. Nabila ta ce Annur gemi ka fara da waraka. Dariya ya ce momi da ƙarfi na sa mai aski ne ta aske mun. Kin san idan kana yawan aski to gashi ne mai yawa zai dinga fitowa saboda ka girma da wuri ko? Ya ce momi. Anti Nazi'a ce ta ce ita sai mai gemu take so. Gemu yana mugun tafiya da imaninta. Shi ne na dage ba dare ba rana sai da ya fito. To na ji mara kunya ni min aikin da na sa ka. Wani me za a dafa mana yau ne? Sakwara da miyar agushi ta faɗa. Annur ya furta gaskiya momi kin gama da ni yau. Bari na je na canja kaya da ni za a yi.
To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana.